Ziyarar ta baiwa tawagar jihar damar ganawa da alhazan tare da duba halin da suke ciki bayan kammala muhimman ibadun aikin hajji. Da yake wakiltar Gwamna Dauda Lawal, Sarkin Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, ya taya alhazan murnar gudanar da aikin hajji cikin kwanciyar hankali da biyayya ga dokoki. Ya kuma buƙace su da su ci gaba da riƙe darussan haƙuri da ladabi da tsoron Allah da suka koya a lokacin aikin hajjin. Ya sanar da cewa Gwamna Dauda Lawal ya baiwa kowane alhajin Zamfara gudunmawar liyar 370 na Saudiyya domin tallafa masu da kuma nuna godiya. Ya ce kuɗin sun kai kimanin naira 137,000 ga kowane alhaji.
Matsayinmu na kwamitin Amir Hajj, mu ma muna jinjina muku da roƙon ku ƙara haɗa kai, kuma ku yi amfani da wannan hajjin da Allah ya ba ku iko, ku yi tazarce, ku zarce da aikin alheri. Duk abubuwan da an ka ce kakkai na batsala da duk abin da ya kamata a kan bari, to ka zarce, kakka ce wai bayan aikin hajji.
Ya kuma gode wa alhazan bisa addu'o'in da suke yi domin zaman lafiya, ci gaba da bunƙasar jihar Zamfara, tare da ƙarfafa masu gwiwar ci gaba da addu'ar samun dawwammamen tsaro da haɗin kai a jihar. Haka kuma shugaban hukumar alhazai ta ƙasa ta Najeriya, wanda kwamishinan tsare-tsare, bincike, ƙididdiga, yaɗa labarai da ayyukan laburare, Farfesa Abubakar Abubakar ya wakilta, ya kai ziyarar tantance sansanin alhazan Zamfara da ke Mina, inda ya bayyana gamsuwarsa da yadda alhazan suka gudanar da kansu da kuma irin kulawar da aka tanadar masu. Da yake nasa jawabin, shugaban hukumar jin daɗin alhazan jihar Zamfara, Musa Mallaha, ya yaba Gwamna Dauda Lawal bisa irin goyon bayan da yake baiwa alhazan jihar, tare da tabbatar da cewa hukumar za ta ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da jin daɗin su da kuma dawowarsu gida cikin nasara.
Hukumar aikin hajji ta ƙasa, bisa ga namijin ƙoƙarin da ta yi na ganin cewa mun samu wannan sa'ida. Su muna godiya ƙwarai da gaske, da fatar wannan aikin hajji da muka yi, Allah ya sa mun yi cikin nasara, kuma Allah ya sa mu koma gidajenmu lafiya.
Alhazan sun nuna godiyarsu ga Gwamna Dauda Lawal da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa da kuma hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Zamfara bisa irin tallafin da suka ba su a duk tsawon lokacin gudanar da aikin hajjin, tare da yin addu'ar zaman lafiya da wadata ga jihar Zamfara. Zara'u Musa, labarun NTA.